Ku kulle motar nan?
Haba ke ko hajiya, kina nihin wai kin fi kula da dukiya?
Sannun ku. Hajiya. Hajiya. Sannun ku da zuwa. Yawwa. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Yana fitowa yanzu.
To.
Eh.
Ashe yana gida.
A yana nan.
Madalla.
Yawwa.
Wallahi.
Alhaji Musa.
Muhammad Lawan. Naɗin nan dai.
Eh.
Sai fa an yi shi.
Ai kai baka da ruwa da abun wallahi. Wannan ai sunna ce, ka riga ka sani sunna ne.
Ina gajiya? Ya aiki? Ya jama'a? An fita taro lafiya?
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Allah ya zauna da su lafiya. Allah ya zauna da su lafiya. Fitina da ke ciki Allah ya nesanta mu da ita. Alheri kuma Allah ya kusanto mu da ita. Allah ya haɗa kuma kawunan su kamar yadda ya haɗa namu kawunan.
Alhamdulillah.
Hajjatu, duk inda aka ga zara kina nan dai manne.
Ai ba mu barin wata ƙofa. Balle a zo a shige mana. Ko ya kika Ai lalle kam.
Kamar cingam.
Ba shakka kai ba ga kanan da hajiya.
Kina da gaskiya ki. A ce.
Abin da ya kawo mu a gidan nan shine mun zo mu yi godiya bisa ga abin da aka ba mu, karamcin da aka yi mana. Ya da aka ɗauka aka ba ɗana, Allah ya saka da alheri. Muna godiya, Allah shi ƙara rufa asiri, Allah ya bar zumunci.
Abin da nake so in gaya maka malam, wannan abu da aka yi ba sai an yi godiya. Kai ne daban ko ko ni dan ɗanka ya ga ‘yata yana so an haɗa zumunci sai an yi godiya. Kai fa mai wakilcin Wasila ne, ni ko mai wakilcin Jamilu ne. To tun da Allah ya haɗa kawunansu suna son juna, an haɗa zumunci, ai mu ba abin da za mu ce sai godiyan Allah. Sai kuma du'a'i Allah ya zaunar da su lafiya. Amma abin da nake so in faɗa kuma a nan, to don Allah, don annabi, ban da ƙananan maganganu. Ban da ƙananan maganganu. Idan yara sun kawo cewa an yi kaza, to a rinka tsawatarwa. Ke kuma abin da nake so in gaya maki, duk lokacin da yarinyar nan ta zo nan gida da wani ƙananan maganganu ko na yaji, kar ki batta ta zauna, maza ki kaɗa ta ta koma, saboda mu ba mu san abin da ake kira yaji ba. Tunda kika zo gidan nan ba ki taɓa yaji ba. To ba mu ko son zuri'armu a ce an same su da haka.
Gaskiya ne. Ina hajiya?
Gani malam.
Mu tamu maza ta riga ta ƙare don mun sada. Idan an warware a can, saboda haka ku kitsa can, ba na son in ji wata maganganu ta taso.
Ba ma abin da za a kitsa sai alheri ma.
Insha Allah.
Insha Allah.
Hajiya, ai abin da zaki ga ma an ce an yi wani tashin hankali akan masu aure. Sai irin ba a so ba soyayya a tsakani.
Haka ne.
Ni tun da nake a rayuwata ba hajiya na taɓa ganin soyayya irin wannan ta Wasila da Jamilu. Wallahi hajiya.
Allah sarki.
Wannan abin yana ban mamaki.
To kin san Allah hajiya, na Wasila kika gani. Kin ga Jamilu? Oh, ba ma shi da kunya a cikin gidan nan. Hakan nan yake nuna soyayyan nan, wata sa'a ma abinci idan na bashi zai ci wai sai ya tuno da Wasila. Oh, na ce Jamilu kana ko da kunya.
Ni wannan rashin kunya taka ta ishe ni.
Na Jamilu kika gani, ita ma haka muke fama da ita.
Hajiya kun manta ta wanda kuka yi Alhaji Musa sun manta wanda suka yi.
Sai a aure Jamilu.
Sun manta ta wanda suka yi.
Ni na so ne in mata tuni.
Yawwa.
Lokacin da shi muke zuwa can gidanku, kin san mu a namu taɗin. Ba mu taɗi gaba ɗaya ba sai dai da ɗan ɗan daɗi a tsakani.
Wa'annan da
Hajiya.
Za ku fara tona.
Za mu koma.
To madalla. To an gode. To madalla.
Allah ya
Madalla mun gode wallahi. To madalla. Ku gaida gida. Malam mun gode. To madalla.
Allah
Amin amin. Amin. A kai. Kai mutanen nan.
Oh, su Madina manya. Madina mu da wannan kyan naki dai oh. So Su mama fa.
Hakin bani dariya wallahi. Magana da kika min da farko ita ta tsaya min, bari in kira Dauda ko ma san suna sallah. Dauda! Dauda!
Na'am.
Zo mana. Zo. Mama ta yi da sallah?
Yanzu na shigo, amma bari in je in duba ko ta
Sauri sauri.
Madina, ni baki gaya mana abin da kike ci ba, kullum sai kyau sai sheki take ta yi abinta ina.
Dama can me ke ramar da mutum zirganiyar makaranta, to mutum ya gama makaranta kuma sai zauna huta.
Kwalliya ai kyau.
Ta idar.
Fa'ida.
Ta Madina, ta Madina, tsiran gana. Sai kyau take abin ta ba ruwanta. Ko sai dai mu share. Kin wai shin kin karɓo wannan ɗinkin naki?
Wallahi ban karɓo ba. Yana wajen ɗinki.
Da Allah ki ƙoƙari ki karɓo, ina son ɗan karɓo. Shi tun da na gani na kwanta ma a rai.
Sal.
Alaikum salam.
Salamu alaikum. A'a, sannun ku da zuwa. Ku ne a gidan namu? Sannun ku. Yawwa. Na wunin ku.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya su maman ku?
Lafiya
Ya mutumiyar ko kun leƙa wajen ta?
Wallahi ba mu samu zuwa ba.
Eh, dai za mu je mun bani.
Allah sarki, kun rabu da leƙa ta. Allah sarki, dan Allah an kun je ku ce ina gaishe ta. To shi ku ce ina gaishe ta da kyau. Sai kun dawo. Na gode.
Kin ko ga ba mu da kirki, wallahi ba mu je ba.
Yanzu ba ku je ba, ku ce mun ba ku je ba.
Ba mu je ba. Kin je ne?
Ina ga abun mamaki.
Allah.
Dan Allah ba ni in sha.
Iye yare a iye yare mai soyayya. Bari ba zan bari ba, bari ki je wasila, a yau da ke nake yi, dan yau fa ke nake so, ina yabo a gunki, da ni yau da ke sai mun je can ɗaki sanan mai soyayya.
Abba Jamilu nawa, ni yau na yi dace, da miji san ka cece, mai kyau abin kwatance. Na tsere mako, wani dai sai murna mai soyayya.
Ku duba mai bajinta, wasila mai sarauta, ki zo mu je mu huta, lallai kina da tsafta. Na yarda da ke, kuma na san kin yarda da ni mai soyayya.
Sai ya gabo da kunne, domin ka ji bayani, wai an ce kanawa, wai kurkuno suke yi. Domin haka ne, ma na zuwa Kano, zo mu je mai soyayya.
Ba za na je Kano ba, akwai kuɗi gare su, amma suna da gyambo, sun manta maganinsa. Sun zo Zariya, in sun ji su zo Zariya su ga soyayya.
Ma ana yi, Zaria ma ana yi, Zamfara ma ana yi, Sokoto ma suna yi, mutan Naija na yi, na Bauchi ma suna yi, Maiduguri suna yi, Kanawa suna yi, Zaria ma muna yi, muna nan da ku, kuma dai kuna nan da mu mai soyayya.
Asali ha tana yin, Madina ma tana yin, Awalu ma yana yin, Habibu ma yana yin, Allah ya bar mu tare. Muna son kuma, kullum dai muna son ku don mi soyayya.
Iye yare, a a iye yare mai soyayya.
Iye yaraye, a a iye yaraye mi soyayya.
Iye yare, a a iye yare mai soyayya. Iye yare, a a iye yare mai soyayya.
Wallahi.
Yeah! Abinki na amarya da ango.
A to nan da bakin ƙofa wahala ne. Haba.
Kwantar da hankalinki. Mun yi bakin duk iyakan abin da za mu yi, amma abin ya ci tura. Sai dai ki haƙuri.
Ban gane ba doctor, ina yake doctor?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sallama dai. A'a.
Wasila, Wasila, Wasila. Menene ya faru?
Lafiyanki kuwa?
La ilaha illallah. Na gode Allah.
Me ya faru ne?
Wannan abu da gaskiya ne, ina zan sa raina.
Na mene?
Na me?
Mafarki na yi wai Allah na tuba ka yafe ni. Mafarki na yi wai Jamilu ya hatsarin mota, an mishi aiki. Kai har ma ya mutu.
Kai, ke wata banza ce wallahi.
Ni na ma aza wani abin arziki ne. Dan Allah ji abin da yake fita a baki.
Har shi ne ni ma na gani.
Mijina ya mutu ki ci abin arziki, abin tsiya ne? Tun kun san shekara nawa nake tare da Jamilu? Tun kamun mai aure kun san shekara nawa, kuma sanin kanku.
Namiji ba ɗan goyo ba ne. Kina ji na ko? Dan duk inda kika kai da son namiji, wata rana sai ya nuna miki matsayinki. Sai ya nuna miki shi namiji ne.
Kwarai, sai ya kwance miki zani a kasuwa wata.
Har da ke?
Eh, har da ni mana.
To yanzu me kuke nufi? Tun fa a makaranta nake tare da Jamilu har yanzu.
To bari in baki shawara. In kina son ki san yana son ki, wata rana ki bari sai ya dawo gida. Ki ɓata ranki. Kina ji na? Sannan za ki san irin son da yake miki.
Ko?
Sannan za ki san ko da gaske yana son ki ko. In ko kin ɓata rai shi ma ya shigo gida ya sha mur, ki san cewa dama aikin banza kike ta yi. Wallahi ki yi hankali fa.
Wallahi.
Kar ki je ki kashe kanki akan namiji. Wannan abin naku ni tun yana ban sha'awa ma har ya zo lafiya.
Kusa wani abu, ciwon ciki nake ji da shi na ma kwana jiya. Ciwon ciki.
Sannu. Kin sha magani?
Na sha, amma bari dai in ƙara sha. Rana ta fara shi.
Sannu. Duk tunani ne, kar ki je ki kashe kanki akan wani namiji ba.
Wallahi.
Jiri. A'a, Wasila.
Wasila.
Jamilu, dan Allah dan Allah. Wannan lokaci ba na so a samu failure, dan Allah dan Allah. Because ka gane, I have confidence in you. The other time an samu matsala. But this time, saboda kada a daɗa samun wannan matsala, dan Allah shi isa na gama rubutu check ɗin nan. Kai mun processing ɗinsa. Da sassafe da na zo kawai in karɓi kuɗin nan. Ba sai na kawo ma da safe.
I won't let you down. Kamar yadda nema alƙawari, insha Allah ba za a sami mushkila ba.
Please.
Let me have it.
Please.
Don't worry.
300,000 ne. Ba na so makara gobe da safe. Shi isa na ce bari in zo in baka. Dan Allah kai mun processing ɗinsa, da na zo in karɓi kuɗin nan ce. Saboda rashin cikon kuɗin. The other time, wallahi I lost over 500,000. Sama da 500,000 na rasa.
Sorry.
Thank you. So dan ka a samu hakan shi isa ni ci garan kawo ma. So first thing in na zo in the morning, I will collect it. Kada ne maka aje shi ana in ka manta fa.
To ko za shi a cikin.
Na san tsaye ka ba.
To ka sai manta a gama. Ka bari kawai.
Na san tsaye ka ba.
Kaka damu.
To, please.
So,
I will rely on you. Dan Allah, kai mun processing da Allah ka.
Insha Allah ba matsala. Count on me.
All right.
Wai, wai, Jamilu, da Allah zo.
Sala, me ba da ita?
Wasila, da Allah, wallahi Wasila ce, zo mu je.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasila?
Da sauƙi tunda kuka tafi wallahi har yanzu bata farfado ba.
Me za a kawo? A kawo ruwa? Eh?
Wasila! Wasila! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'udhu billahi. Jamilu, Jamilu. Lafiya. Wai, Wasila, da Allah yanzu ya zami. Ye? Jamilu, wayyo, wai, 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 Wasila, Wasila, Jamilu, ga ruwa. Jamilu, Jamilu, Jamilu.
Jamilu, Jamilu wasa nake yi don Allah. Ba abin da ya same ni Jamilu, don Allah ka tashi. Jamilu wasa nake yi maka Jamilu.
Wasila?
Eh Jamilu. Na
Ba abin da ya faru da ke dama?
ba komai.
Ki tabbata.
Ba ya riga ya warke.
Wasila ya Jamilu ka tashi ne? Ya za ka ce Jamilu ya haka?
Na ji sauƙi.
Bari kawai.
Ya haka Wasila kina ganin shi haka? Eh, me haka?
Rabu da shi na ce miki na san cutar da ke damunsa ina da magani.
Kin tabbata lafiya ki lau?
Lafiya na lau ba komai. Mutum.
Mun gode. Mun gode. Sai an jima ko?
Madina ne ta aiko ni.
To,
Ta ce in zo in ga miki ita ta tafi can gidan su Jamilu.
to,
Shine ni ta turo ni.
to.
Ta ce in zo in ga miki Jamilu bai da lafiya, an kwantar da shi a asibiti.
Asibiti, malam, malam, ka zo ka ji dan Allah abin da ya faru.
Me ya faru?
Jamilu aka kwantar a asibiti yanzu Dauda ya zo yake gaya mun.
Jamilu?
Eh?
Subhanallah. Wani asibiti aka kwantar da shi?
Babban asibiti.
A'a. To bari mu tashi mu tafi asibitin.
Kwarai.
Salamu alaikum.
Wasila? Wasila?
Na.
A? Jamilu?
Ma'am, na gajiya.
Ha?
Ina?
Ba yanzu aka ce an kwantar da ka asibiti ba?
Wallahi amma na samu.
Ikon Allah. Yanzu da to zauna. Sannu. Wasila?
Sannu Jamilu.
Na.
Me ya same shi?
Dama da safe ne da Jamilu ya shirya ya tafi aiki. Sai na je na kwanta a kan kujera na yi bacci. Shine na yi wani ɗan mafarki wai ya yi hatsarin mota ya mutu. Kuma an kai shi asibiti an mishi aiki. Likitan ya zo ya ce min wai ya mutu. Shine na tashi a ruɗe. Sai Madina da Salaha suka zo. Suka fara min surutu wai ni banza ce na cika son mijina. Shine na ce musu ai son da yake min ya fi wanda nake mishi yawa. Shine suka ce to ya zan yi in gwada. To da suka faɗi haka a take sai na fara yin ciwon cikin ƙarya. Shine sai na yi suman ƙarya. Sai suka je suka kira shi. Ya zo sai ya riƙe hannuna.
Sai ni dai ban nuna mishi cewa ban suma ba, sai na yi kamar na sume ɗin da gaske. Shine sai ya sume.
Ke, ki dakata. Ba ni son sakarci. Wannan wasa kenan koko menene kika yi? Wannan ai rashin hankali ne. To ke kin je kin yi wasa, shi ya zama mashi gaske. Har ya kai shi ga yasu ma an kai shi asibiti. Kin kyauta kenan? Wannan ai ba wasa ba ne. Shin ne wannan? To daga yau sai yau. Kar ki ƙara irin wannan sakarci, kar ki ƙara irin wannan wasa. Wannan shirme ne.
Wasila, Wasila, ashe baki da hankali? Ashe abin da ni ina ganin ki mai hankali, ashe baki da hankali? Wannan wasa ne wannan, ai hauka ne wannan, ba wasa ba ne wannan. Hmm? Duk kuka taru kuka zama mahaukata daga ke har su Madina? An taɓa yin wasa da harkar lafiya? Da rai?
Babu ku haƙuri. Wannan ya riga ya faru kuma ya wuce. Sai dai a kori gaba kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Je ka dawo, ba ka ce ɗan 2 minutes za ka yi. Kar ka daɗe.
Wasil wasil.
Moɗa, moɗa, dan Allah ka tafi ka rufa min asiri, dan Allah ka tafi.
Ya. Ban gane zana ta ba.
Dan Allah moɗa ka tafi.
Me haka?
Ni da Jamilu muka zo tare sai dan Allah moɗa ka tafi gashi nan zuwa.
Ke da Jamilu ko? Ni zaki wa wulaƙanci.
Eh, dan Allah ya haƙuri ka tafi dan Allah.
Zaki wala zaki ni zaki wa mutunci. Wulaƙanci ko?
Aisha, na
Lafiya lau.
Lafiya ne.
Aisha, Jamilu fa?
Ai Jamilu ya samu sauƙi. Lokacin da Wasila ta zo an sa mai robar ruwa a hannu. Ya fizge ta suka tashi suka fita, an sallame shi ya samu sauƙi.
Yawa yawa.
Ina ganin ciwon nan fa na Wasila ne ba.
Oh, to, mun sai mu koma ko?
To, mun gode.
Sai an jima.
Sai an jima ku, mun
Mun gode.
Yawwa.
gode ƙwarai.
Allah saka da alheri. Sannu.
Gaida gida.
Sai an jima ku.
Mun gode.
Hajiya, ki ji wannan irin al'amari.
Ni wannan soyayya tsakanin Jamilu da
Jamilu,
Na'am?
ba za ka ci abincin ba ne?
Ai, sweetheart ke. Wallahi ina son.
Haba, wani irin sauri kuma Jamilu, saboda Allah.
Oh, sweetheart. Ki fahimce ni wala aikin san ba na haka.
Jamilu, haba, me yasa za ka rinƙa irin wannan abu?
Ba haka ba ne. You have to reason with me. Eh? Wal saboda tsaba sauri biki ga briefcase ina ba tun da safe na ajiye a cikin mota. Yanzu haka kuma kin san wannan yana jira na. Sadiq yana jira na. I have to go and meet him. Kar ki damu kin ji ina da wannan.
Haba, ya za ka je wurin aiki da empty stomach?
Oh, come on. Ya haƙuri. Ki ɗan yi murmushi mana.
Oh, dan sauri ma an kasa rufe min ƙofa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ka gan shi? Ka ga Jamilu a waje?
A ban gashi.
Ya tafi kenan tunda baya waje.
Ya tafi waje aiki?
Eh. To shigo, shigo, shigo. Haba moɗa, shigo mana.
Yi magana a hankali mana. Haba.
Moɗa, gidana ne nan.
Eh, haba Wasila, kina da kauri a irin wannan.
Haba moɗa, na Allah ni ka shigo. In na zo gidanka haka nike kame kame?
Ki daina irin wannan, gida na wannan daban ne.
Moɗa, ba na sa abin da kake. Sai ka ce tun yau muke tare da kai. Moɗa. Haba. Bismillah, zauna ga wurin zama ne.
Ba a magana.
Moɗa, moɗa. Jamilu ya riga ya tafi. Haba moɗa, don Allah ni ba ni sa irin da kake, ka saki jikinka.
A'a, da wannan gida da ajali na haka suke.
Ajalinka? Ni ba ka kashe ka mijina zai iya ganka?
Ke kusa ma ba shawara? Zai ban ne?
Dan Allah dan Annabi. Kai mun wani abu ɗaya. Za ka yi? Saki jikinka. Yadda nake sakin jikina a gidanka. Haba moɗa, suka ce tun yau muke tare? Ka tuna fa tun a makaranta muke tare da kai, moɗa.
A makaranta ba ke kowa. Ba igiyan wani.
Ni ba igiyan wani muke ba. To tashi, tashi to mu je ɗaki, na daina kira.
Ta, daina kiran suna.
Bismillah, shigo ciki.
To.
Ko ina ka ga dama. Duk inda ko kan gadon ne ma ka je ka san. Shigo, ni ta sai wani leke kake yi kamar ka ga wani.
Wasila, ai dole ne.
Idan fa na je gidanka kai tsaye nake wucewa. Abu da ta ce ta samu wani irin rawan jiki.
Ki daina kira suna, ki daina kira suna. Ki daina kira suna. Ina ne kamar ki ce man gado.
Har ka sa na tuna da makaranta wallahi.
Ina laifi kina Kina kiran moɗa moɗa.
Shigo, shigo mana.
Ba a kama suna irin wannan. Ba a kama suna.
Ka saki jikinka kai fa sai ni ga ina da kake ta wani iri. Haba. To kana ce Jamilu ne a wurin? Zai zama cin naka ya ɓoye a wurin ne in ba kai ba kuma
Bai zama cin naka ba ai. Ka ce yau an sanya ka a gaba za a kai ka a baro. Ai ba damuwa.
To yanzu kai ka za a bar, ai yanzu ka riga ka shigo. Ka riga ka shigo, duk wani abin da zai faru dai.
Ake san mun daɗe ba a sadu ba.
Yes. Salamu alaikum. Za ka yi. Yeah. I hope dai ban makara ba ko?
Eh, you're not late, amma Amma just 5 minutes sun isa. Zan ɗauko, yanzu zan dawo.
Da Allah dakata. Idan wasa ne wannan, da Allah ka dina. Dan Allah da Annabi.
I'm sorry, I'm sorry. Da Allah ka kai ka san ba zan yi ma irin wannan ba.
Look, wannan in wasa ne, this is an expensive joke.
Da Allah ka yi.
A'a.
Wallahi ba wasa nake ba, amma yanzu zan dawo. Wallahi Sadiq, ba wasa nake ba. Yanzu zan dawo.
Minti 15 yanzu Jamilu sai
Just 5 minutes, kai haƙuri, ina tafi.
Wata ma ka jin gaya maka, kai kana ta faman wani rawan jiki ne, kana wani mummukewa, ka jin gaya maka. Wallahi idan baka ma sani ba, zuciya na 75% duk kai ka cinye shi. 25 kawai na bashi.
Ai, ya mishi yawa.
25. Ya mishi yawa?
Ya mishi yawa.
To 15.
Rage mini yawan percent.
To 5, biyar.
Haba, na laifi ma ba shi biyu.
To 1.5 shi ke.
Wai ma saboda ma da gudun, wallahi gudun maka ce ba shi ake shi bane.
Idan ma cin abincin nan ne kawai, saboda girkin nan da nake musu kawai. In ba shi ɗaya, ko ya ka gani?
Ni inda zaki.
99 ne ɗaya 99 amma.
Nawa za ka biya?
Haba da Allah, mu je mana, ko nawa ne zan ba.
To sai ka mun faɗa sannan za ka hau.
Mu je da Allah malam, sauri nake yi.
Ni na fasa zuwa, ba zan je ba.
Watan daɗin ma ka san wani abu ne? Ina ganin gara kawai ka ji daɗi ko? Dole! Gara bari in je kawai in dafa maka wani abincin ne. Haɗaɗɗen da ina ganin abincin da zan dafa ban taɓa yin shi a nan gidan ba.
Ainihin na zamanin.
Amma fa kan fa in je in dafa abincin
Da ke san na taka Arfa haka nake ji yau a gidan.
Amma ba zai ci ba. Bari in je in dawo.
Dajin ki hanzarta.
To bani.
Yo Allah, yau rana namu. Yau Allah, duniya, duniya, Allah na gode kashe ka bani. Yau wasu, yau, yau, daga tudin ma na ce a sake gutsire, an ce an bashi 1.5. Wallahi wannan 1.5 ma saboda hakkin ma sadaki ne sa a baka 1.5. To halal ne.
Wannan ai abun ba zai yi wannan. Har yanzu saura minti 2 ma ko 3 ne ma wa sani.
Motsin me kamar nake ji?
Jamilu, wani irin iskanci ne wannan saboda Allah da Annabi?
Allah ka haƙuri. Wallahi problem na samu, mota ta ce fuel ya ƙare.
Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu gashi saura minti 2. Ya kake, yaushe ka zo bankin, yaushe muka yi? Eh?
Problem na samu. Eh, ina tafi.
Malam, wannan you are very stupid wallahi. Wannan ai wulakanci.
Jamilu, lafiya ka dawo?
Wallahi na manta abu ne a cikin ɗaki. Shi ne kuma na zo ɗauka ga.
Haba Sani, ba na so. Haba Sani, don Allah ka tsaya, ka tafi da sauri da safen kuma ka dawo kana.
Wasila, look, ba na so in disappointing ɗinsa. Saboda ki bani abin nan. Wannan. Ina zuwa. Ina zuwa da Allah, bari mana wuce.
Kin ci amanata, Wasila, kin ci amanata na zamanta. Fitina a garinmu, kowa ya san mu, ya san ƙaunarmu, da yawa na san mu, Wasila, da yawa na ƙinmu da aure. Na gane wasu mata, kin iya yin cuta, da zamba da yin sata. Kun ga halin mata, ‘yan uwa ku yi nazarin mata na aure. Ni wannan zamba ban yi zato ne ba, kin zo da annoba, dan ko da ba in ya ji sai ya ce in barki da aure. Ni yau na ƙiƙi dan munin aiki, ni ban sha'awarki, kin ban mamaki, Wasila, ina ladabin ki ne Ka zaɓi kiɗan ƙone, kuma ayyota ne, ke ai shirme ne, Wasila yin wannan aiki da aure. Yau dai ban san ki, a raina san baki, taimako zan yi maki, ki yaudaran kanki, Wasila ki yaudaran kanki da aure. Ki koma gun Allah, ki tuba jimla, ai ƙila ma ƙulla, dan ni yau dai ni Wasila san ba na san ki da aure. Kin ci amanata, kin yo min cuta, na bar ki zan huta. San ban shawarki, Wasila ni san ban san ki da aure. Kin ci amanata, kin yo min cuta, na bar ki zan huta. Sam yau ban san ki, Wasila san yau ban san ki da aure. Kin ci amanata, Wasila kin ci amanata na zamanta.
Gaskiya wallahi al'amarin nan namu ya ɗaure min kai matuƙa. Saboda ki duba, saboda Allah, tun da ke neman ki ɗin nan na yi magana da ke cewa zan turo gidan, amma sai inda inda kike ta yi min. Saboda Allah ki duba a duk abokan neman mu in sun riga sun san inda suka dosa. Eh, ji Awalu da Habibu. Kin ga an sa musu rana da su Madina da Sala. Amma ni gashi ba wani abu da ya gudana tsakanin da ke, saboda Allah.
Ka san mama ba ta nan, ta yi tafiya, tana Saudiya. Amma dai ina roƙon Allah, Allah ya dawo da ita lafiya. Wannan abu ya wakana.
To amin. Allah ya nuna mana dawowa ta. Domin ki duba saboda Allah da Annabi, kullum na je gidan su Wasila da ita Jamilu, wallahi sai abu ya daure min kai, saboda wallahi in te na je gidan nan sai in tare da su kullum yadda ka san uwa ɗaya uba ɗaya. Kin san ran nan ma zuwa ne na sami suna ta wanki tare, wanda suke na san ke kila ma ba za ki iya wannan abu ba, ke ba za ki iya ba.
Haba, haba, in dai aka yi wannan abu ya za ka ce ba zan iya ba abin da ya fi haka ma ai sai a yi masa.
To gaskiya wallahi ni kaina wallahi shi za inda ina kusa da ki wallahi na daɗi ɓaci. Kin ga shekaran jiya ban zo ba, amma kan ki je damuwa da ni.
Jamilu, in kawo maka abincin ka.
Na gode.
Haba Jamilu. Na fa lura kwanan nan duk abin da na yi fa baka kula da ni, baka yi min magana. Duk abin da na kai dai kawai sai dai kai ta kallo na da shi haka. Kuma ka daina cin abinci na Jamilu, sai dai ka je ka siyo kayan abincin nan ka zo ka ijiye shi. In dafa kuma ka ƙi ci. Kuma baka dawowa gida da wuri. Sai dai kai ta dawowa cikin dare, kai ta dawowa a latti. Haba Jamilu, don Allah don Annabi duk abin da na yi maka ka yafe min Jamilu.
Ke, ni ba kake shan da su. A nawa tunanin abin da nake yi shine ya dace da ke.
Nan ka ce mun za ka sauka. Malam, mu je, mu je. Mai daga tun daga nan ne ka sauka. To mu je ma malam, mu je. Malam, mu je dan Allah da Allah.
Dan Allah nan muka yi da to na kawo ka ko?
Ina ne baba? Me ne aka mun wulakanci ne? Wannan mutum Sai maka mu je dan Allah.
Mene ne na wulakanci? Malam, da Allah sauka, sauka da Allah.
Malam, me ne wulakanci?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi, jama'a taimaka duk Allah subhanahu taimaka.
Jamilu, Jamilu. Haba Jamilu, dan Allah dan Annabi Jamilu, ka ɗan saurari abin da zan gaya maka. Haba Jamilu, saboda Allah da Allah. Tun ranar nan Jamilu ka daina cin abinci na, ka ƙaurace ni, ka daina kwana da ni. Haba Jamilu, dan Allah dan Annabi Jamilu ka yafe ni.
Wai biki fahimci abin da yake nufi ba ne? In kina da hankali, ki je ki tunani, za ki san abin da nake nufi.
Haba Jamilu, saboda Allah yanzu haka za mu rinka zama da kai a gidan na Jamilu, don Allah ka yafe ni.
Yanzu ke Wasila tuntuni kin kiki gaya mana abin da yake damun ki dan ya ki wa ya Rasulullahi ki babboye mana. Yanzu dai jibe ta saboda Allah, duk dai wanda ya ganta ya san tana cikin wani hali daban. Yanzu saboda Allah jibi duk yanda kika koma duk kin lalace, kin rame, kin munance. In ma rago ne ma ai kyau ya kamata a ce kin ƙara. Ba wai ki zo ki munance haka nan ba.
An shine ni ma na gani. Yanzu saboda Allah tsakanin ni ko Salaha ko Madina ki kasa ki gaya ma wanda.
Ni dai na ce muku ba komai, amma duk kun bi kun dame ni in gaya muku, in gaya muku, me zan gaya muku?
Kai, amma kuma da naci kuke. Ta ce ba komai. Ba komai, a bar shi a tafi a haka mana. Ai gaba za mu ji koma menene.
To wani iri na ki faɗa muku, na ce muku ba komai.
Ba komai kuma kike haka?
Ba komai za ki zauna kina ta tunani tunani.
Jamilu! Za ka tafi baka ce min komai ba.
Zan kai wannan gidana ne.
Kana son gida na ce. Amma Jamilu, ka yi haƙuri fa. Zai maka wata tambaya, ina fata ba za ka damu ba.
Haba, Awalu. Yadda muke da kai yanzu har akwai abin da zaka tambaye ni raina ya ɓaci.
Ya madan?
Nan tana nan lafiya lau.
Lafiya lau?
Lafiya lau.
Ka zo ka kwana da kwanaki a nan. Kuma ni yadda na saba ganin ka cikin walwala ba haka na ganka ba. Ka kuma ce min lafiya lau.
Kana ji? Abin da ke so da kai. Bar magana na.
Ko?
Bari je.
Okay. Ya alƙawarin mu kana nan sanar da shi?
Ok, a yau mu na fita ba?
Eh.
A nan.
Zan jira ka fa.
Karka da.
Wanda kuma ni ban so haka ba.
Ba wani abu. Ka san tsakanina da kai ba.
Okay. Okay, ina jiran ka. Sai dai na ga har yanzu baka canza ta da za ka canza ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mama.
Wasila.
Na'am mama. Sanda zuwa.
Yawwa sannu.
Na'am.
Ina wuni? Ina gajiya? Wasila.
Na'am.
Ya na ganki haka? Duk kin rame, kin yi baƙi bakin ki duk ya bushe hakan nan. Lafiya kuwa?
Lafiya lau mama, ba komi, ba abin da ke samu.
Anya ba komai?
Ito na ɗan yi dai wani ɗan zazzaɓi ne kaɗan. Amma na ji sauƙi yanzu ai.
Amma zazzaɓin kwana biyu kawai kika zama haka, duk kin gani kika zama kuwa Wasila, kin ga bakin ki? Yadda ya fari sal hakan nan?
Ba komi mama.
Inda wani abu ki gaya mun, ba ki da wanda za ki gaya wa damuwanki wanda ya wuce ni.
Mama, da akwai wani abu da na zo na faɗa muku ai, ko da Jamilu ma da ya je ya faɗa muku. Idan ba a gaya muku ba ma ai zai gaya ma, zai je gidansu can ya faɗa. Amma tun da ba komai ai ba abin da ya faru.
Anya ina yake to yanzu Jamilu?
Ya tafi wurin aiki.
Wurin aiki? Yau Lahadin.
Eh, ai suna zuwa aiki. Balle ma ƙarshen wata ya kai ai. Aiki ya musu yawa.
To, amma dai ba kya cin abinci wannan zazzaɓin da kika yi ko?
A'a, na ci abinci lokacin da na yi zazzaɓi. Ai likitan ya bani maganin sa ni cin abinci.
To.
Fi min iye. Jamilu, Jamilu na, Jamilu ka yafe min, ni dai kai nake ƙauna, ka yafe min laifina, kai ke so a raina iye. Na san fa ban kyauta ba, ban aiki mai kyau ba, ni ban yi tunani ba, na bi masu yin zamba, Jamilu ka bai gaba iye. Jamilu a datan ne, na fi dai amana ne, amma yau ka zo ka sani, na je nai tunani ne, kai ne mai ƙauna na iye. Jamilu domin Allah, don ɗahar Rasulallah, ka manta duk jimla, ka min da duk illa, da ke raina yanzu iye. In ko kaki wannan ko, to ni na shige taiko, ba ranar da zan faiko, gani gunka na yi roƙo, ka fishe ni don Allah iye. Jamilu ina son ka, yau gani ina kuka, kan abin da na yi maka, zo goge mini fuska, ka ce da ni ka yafe iye. Kun ga dafa mataye, ni a dafa na ɓoye, laifina don maye, gashi ya na waye, na ganni cikin cuta iye. Jamilu ka dube ni, ina son ka don ka sani, in dai har ka ƙyale ni, ni bani da amfani, gara ma na je ka bari iye.
Haba malam, ka je ka yi zaman ka?
Da Allah ka haƙuri.
Ina wancan?
Wanda wallahi na canjo ta ne saboda ta dan bani problem sai na kai ta gareji.
Ka ga wannan ɗin ko sharewa maka ba.
Shigo shigo mu tafi.
Wallahi ni kan gaskiya na gaji da zama da abin da Jamilu yake mana. Ni dai gaskiya yau kan ko a ni ko a shi wallahi na rasa inda zan yi kaina. Ba dai da gidan Awwal yake takama ba. Ina san gidan Awwal. Kuma zan je same shi a gidan Awwal ɗin. Gaskiya duk yadda za a yi yau sai dai a yi ta gaskiya.
A kai ya Wasila, me faru? Oh God. Wasila, me faru? Haba malam, kana cikin babu.
Ka shigo da Allah mu tafi. Fito mana.
Malam, ban fi gane. Wai me kake nufi? Eh? Kun ga Wasila na ce ka tsaya ka ki tsaya. Yanzu kuma ka ɗauko mu ka zo nan da mu ka ce mu fito. To fito me za yi maka? Ya ci kula da min ba ni son wata magana. Da ce ka zauna da mace kana zaluntanta, gara a ce ku rabu. Ba don komai ba, tuntun na yi na yi da kai ka gaya min me yake faruwa. Ban da mata, Jamilu, ka bar matanka, ka zo gidana kwananka 7. Dalilin me? Baka cin abincinta, ba kwana tare da ita, yanzu kuma ka zo nan ka ɗauko mu. Ka ce wai kar mu yi magana, to me kake nufi?
Awalu, ka tsaya amma bayani. Abin da ya faru tsakanina da ita, zan iya gaya kowane malu a bayan ƙasa ba.
Hatta ni ko?
Kai haƙuri. Wato, sirri ne tsakanina da ita. Bai kamata kuma mu fito da shi fili ba. Amma duk wanda ya cuci wani tsakanina da ita, Allah ya mai sakayya.
Ka yarda da wannan?
Na yarda da
Zo ke.
Wasila, na sake ki.
Ya haƙuri Wasila, ya haƙuri.
In wannan ya zama darasi a gare ki da sauran mata, kuma bai zama darasi ba ki ci gaba da yi. Mu je a wani.
Ka sani ko a daidaita?
A ɗauko kyamara to tun da ya dawo.
Wannan ai ya gama na asibitin nan yawa. Ko?
Ba dole ya ga wannan ta'annaci da kika yi.
Allah.
Kina cikin kina soyayya kina jin Kika zo kika ja kanki wannan ta'annaci ba dole.
Kina zaman lafiya. Ba mu shakka mun bar koda.
Abu ne kawai
Ma ya ma fara shiga ne.
Ai na mishi yawa ne wallahi.
Ko? To 15.
Ƙara rage mini ba sai.
Biyar biyar. 5. Saboda girkin nan da nake musu kawai. Ba shi ɗaya. Ko ya ka gani?
Ni inda zaki.
99 ne ɗaya 99 amma kai ka cika wani irin
Inda Inda zaki yadda. In kin kwana ɗaya a nasarar ruwan kwana shida.
Ya ni ma sai da
Malami na bari wani bukan ba ku waje.
To mun gama.
Bari ya kubi ya fita waje na Allah. Idan wani ya dariya shi ne ni ma nake dariya.
Ya kuma da duk kai ka bata mana sha'anin nan. Wallahi kulkulewa yake wallahi. Ya kuma da ya bata mana sha'anin.
Wai amma wai a ta kwana ɗaya a gidan mijinta.
Ka ji shi Shi ne biya sadaki na kadan.
Kwana shida ta dai.
Kai ka zo ka
A'a, dawo mana da Allah ka tsaya.
Dawo wajenka. A can. Za mu shiga mota mu tafi?
Iyaka wannan abin za ku kawai. Zan yi inda za ku shiga motar.
Zan ƙara repeating magana ne?
A'a.
Okay.
Abin da Wasila ta yi min daga nan za ka fara action.
Abin da Wasila ta yi min sirri ne tsakanina da
Kana son taɓa motan?
Eh, ka taba ta ka yi can gurin.
In hantsala kana so?
Eh.
Hada shure-shuren wanda aka buge?
Eh, run. Action. Action.
Ina Daura ya zo yake gaya mun.
Jamilu.
Eh. Wai an kwantar da shi a asibiti.
Wani asibiti?
Babban asibiti. Ai sai mu je ko dama ka riga ka shirya. Ha. Ikon Allah bari ɗauko gyale na to mana.
Asibiti?
Asibiti ba.
Ina takalmi?
And what are you doing?
Ai shi ne su har sun sa marasa ma.
Ko da We are ready, but I will give you action before you start. Eh? We are rolling, ko? No problem. Action! Action! Rolling? Ha, kuma tso mana da rediyon nan. Ka ya tsaya ka kashe. Eh, I'm ready.
Rolling.
Iye yare a iye yare mai soyayya. Har ba zan bari ba, bari ki ji Wasila, a yau da ke nake yi, dan yau fa ke nake so, ina yabo a gunki. Da ni yau da ke sai mun je can ɗaki sannan mai soyayya.
Baba Jamilu nawa, ni yau na yi dace, da miji san ka ce, mai kyau abin kwatance. Na tsire mako, wani dai sai murna mai soyayya.
Ku duba mai bajinta, Wasila mai sarauta, ki zo mu je mu huta, lallai kina da tsafta. Na yarda da ke kuma na san kin yarda da ni mai soyayya.
Sai ya ga buɗe kunne, domin ka ji bayani, wai an ce kanawa, wai barkono suke yi. Domin haka ne, ma na zuwa Kano zo mu je mai
Su, amma suna da gyambo, sun manta maganinsa. Su zo Zariya, in sun ji su zo Zariya su ga soyayya.
Ni na gode Allah da ya haɗa mu tare, Allah ya bar mu tare, mu zauna mu more. Da ni dai da kai, Allah dai ya samu a kangin soyayya.
Katsina ma ana yi, Zariya ma ana yi, Zamfara ma ana yi, Sokoto ma suna yi, mutan Naija na yi, na Bauchi ma suna yi, Maiduguri suna yi, Kanawa suna yi, Zariya ma muna yi. Muna nan da ku, kuma dai kuna nan da